Akaramakallahu, a kwanakin baya mai girma shugaban ƙasa ya kawo mana ziyara a nan birnin Kaduna domin duba ayyuka bisa gayyatar mai girma gwamnan Kaduna. Kuma na ga kana daga cikin da kuka tarbi baƙuncinsa tun daga airport kuma har nan inda aka ƙaddamar da ayyukan da ake so a fara ƙaddamarwa, na gan ka a wurin. To misali a ce alhamdulillahi shugaban ƙasa ya sa maka ido sosai, sai ya ce yana neman alfarman gwamna ya kawo masa kai a birnin Abuja. Bayan kun gana sai ya ce maka, ya kake kallon al'amuran ƙasa? Me za ka ce mishi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'a, kamar yadda shi Malam Abubakar Goron na mayi mun tambaya cewa ya ganni lokacin da shi wannan shugaban ƙasa namu na yanzu ya zo ziyarar duba aiki nan jihar Kaduna, ya ganni a wurin. Tabbas na je a matsayina na wanda aka gayyace ni. Girma gwamna ya aiko min da takarda na gayyata, yana so ya ganni in halarci wannan taro a garinmu ake yi, yana buƙatar ganina. To na amsa wannan gayyata bisa girmama ni da aka yi, wanda akwai mutane da dama da suke son wannan gayyatar, Allah bai sa sun same ta ba. To bisa ƙaddarawa, kamar yadda ka faɗi, a ce shugaban ƙasa ya aiko gwamnan jihar Kaduna misali ya zo da ni ba shi shawarwari. To shawarwarin gaskiya suna da yawa, amma wani yanki daga cikin abin da zan ba shi shawara, abu na farko, ya ji tsoron Allah. Jagoranci musiba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa innakum latarisuna alal imara wa satakunu nadamatu yawmal qiyamah. Yace ko kuna ta kwaɗayin son sai kun jagoranci, sai kun shugabanci mutane, kuma zai zame muku nadama ranar tashin alƙiyama. To zan masa wasiya da ya ji tsoron Allah, domin wanda ya fi shi matsayi da daraja da falala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka ji tsoron Allah.
Sallallahu
To ba wanda ya rage da ba za a iya ce mai ya ji tsoron Allah ba. Abu na biyu, zan tunasar da shi muhimmancin cika alƙawari, domin da bakinsa ya faɗa cewa idan har ba a samu abubuwan nan guda biyu ba, kada a ƙara zaɓarsa. Abu na farko, idan ba a samu tsaro ba. Abu na biyu, idan ba a samu wutar lantarki ba. Hatta program ɗin nan da muke yi yanzu da jan muke amfani saboda babu wuta.
Saboda babu.
To kaga maganar ya koma babu ita tunda ba wuta.
Ba ya gyara ba, aiki shawara za ka ba shi.
A'a, ita ai shawaran shine ya daɓa wa kansa wuƙa da kansa, ya ce in ba a samu tsaro ba, idan ba a samu wutar lantarki ba, kar a ƙara zaɓensa. To zan tuna masa wannan maganar da ya yi da kansa, ba wutan ba tsaron.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abu na uku, zan tunasar da shi mutuwar wanda ya gabace shi, General Muhammad Buhari, cewa shi ma a kowane lokaci mutuwa za ta iya riskarsa. To kuma ana gyara ne da rayuwa, kar wani ya tunanin in ya mutu za mu ƙara cewa mutane su yafe mushi. A zan gaya masa wannan. Ana gyara ne da rayuwa, kuma lokacin da ake cikin mulki, lokacin da dama take hannu. Nan kurkusa Malam Abdulrahman mai ahalari yana cewa wa shuruɗit taubati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alayhi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha.
To saboda haka zan tunasar da shi mutuwa za ta iya zuwa masa a kowane lokaci. To yanzu ne yake da dama a matsayin shi na shugaban ƙasa ya gyara matsalolin da suke damun mu. Kada ya tunanin in ya mutu za mu zo mu ce wa jama'a su yafe masa. A'a, maganar mu yafe ma wani yanzu ta ƙare. Ya gyara da rayuwarsa tun yanzu, kuma tun yana kan mulki. Kar sai ya sauke ya zo ya ce a yafe mai. A'a. Abu na gaba, sai ya duba mukaman da ya raba a ƙasa gaba ɗaya. Ina ne aka fi samun lapses haka? To cikin waɗanda ya ba wannan mukaman, ya yi ƙwaƙƙwaran bincike a kansu. Idan bincike ya nuna ba su san aikinsu ba, to a cire su, ko su yi murabus, ko a cire su, ko kuma inda soyayya a tsakaninsu ya canza musu wani wuri. Domin yana daga cikin abin da ya haifar mana da musiba a Najeriya shine duk wanda aka makala shi a wani wuri akan daidai yake, akan kuskure yake, shugaba ba ruwansa, zai kau da kansa. To wannan yana daga cikin abin da ya damalmala ƙasar nan. Sa'an nan duk wanda aka samu da laifi, na kusa da shugaban ƙasa ne ko na nesa da shugaban ƙasa ne, ƙabilar shugaban ƙasa ne, ƙabilar da ba ta shugaban ƙasa ba ne, wanda suke addini da shugaban ƙasa ne, wanda ba addinin su ɗaya da shugaban ƙasa ba, a hukunta shi. Domin rashin hukunta mai laifi kamar tabbatar da laifin ne. Eh, kamar tabbatar da laifin ne. Shawara na gaba da zan ƙara masa shine ya dage da addu'a, ya kuma dage da sawa ana addu'a. Domin yanzu kawai mulkin suke yi, ba abin da ya dame su da neman yardar Allah a cikin mulkin nasu. Ba abin da ya dame su Allah ya yarda da mulkin, kada Allah ya yarda da mulkin, duk ɗaya, su dai buƙatar su ta biya, sun samu. Sa'annan kuma duk wani ofis da za ka a duniya, kowane irin ofis ne, to sai dai in yau aka buɗe ofis ɗin, amma in dai akwai wanda ya taɓa riƙe ofis ɗin nan, sai ka ga hoton shi a sama, bayan tafiyan shi sai wani. To wannan wani shi ma ana nuna masa bayan tafiyarsa fa akwai wani.
Akwai wani.
To in shugabanni na sanin wannan, za su gyara dukkan matsalolin da Allah zai tambaye su a kai ran tashin alƙiyama. Wannan su ne kaɗan daga cikin shawarwari da zan bashi.
Da za a ba da.